Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun kai hare-hare ta hanyar amfani da manyan bindigogi da motocin yaƙi, inda suka yi yunƙurin mamaye sansanonin soji a Dikwa da Mafa da Gajibo da Katarko. Sai dai sojoji tare da goyon bayan jiragen yaƙi na sama sun daƙile harin tare da fatattakar 'yan ta'addan da kuma hallaka da dama daga cikinsu. A cewar mai magana da yawun rundunar soji, haɗin gwiwar dakarun ƙasa da jiragen sama ya taimaka matuƙa wajen cimma nasara a fafatawar. Bayanai daga majiyoyi sun nuna cewa 'yan ta'addan sun shigo ne daga yankin Kamaru da Katarko, inda suka yi yunƙurin kai farmaki a lokaci guda. Gwani Alhaji Bukar wani mazaunin yankin ne da ya bayyana abin da ya faru.
Sun zo ta gefen Marte da ta gefen makabarta, Allah ana ta buɗe wuta wallahi, har missing bullet ya samu ya kashe mutum biyar a lokaci ɗaya. Ma fama wallahi haka an zo an yi kone-kone kusan kimanin manyan motoci da kaya duk an ƙone a Mafa.
To sai dai kuma mazauna garin Dikwa sun ce ƙura ta soma lafawa, mutane sun koma harkokinsu na yau da kullum duk da cewa dai suna cikin fargaba. Madu Mustapha wani mazaunin yankin ne da aka kai hare-haren.
Duba da irin barna da aka musu, jami'an tsaro na nan na ta murna, duk da jama'a dai ba su samu sun je sun duba me ya auku a wurin ba, amma bisa ga dukan alamu sun ji ba daɗi. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, irin kamar irin fly bullet ɗin ya fito ya ɗan tattaɓa al'umma wayanda suke yankuna na kusa da inda jami'an tsaro suke. Yanzu al'umma hankalinsu na kwance, sai dai ɗan fargaba da ba za a rasa ba.
Rundunar Operation Haɗin Kai, wadda ke kula da yaƙi da ta'addanci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ta ce tana ci gaba da bin sawun sauran 'yan ta'addan da suka tsere tare da ƙwato makamai da kayan yaƙi da suka bari a baya. Wannan nasara dai na daga cikin irin ƙoƙarin da sojojin Najeriya ke yi domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma rage ƙarfin 'yan ta'adda a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.